Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, yanzu ko za mu ci gaba. Sannan ya koma ya tsaya a gefen Barkindo, ka yi haƙuri, kukan da kake bai kai wanda aka saka ni ba. A cikin masu saka ni kuka har da kai. Me yasa ka ce wa Anum ni na kashe Lamido? Me yasa ka lalata min dangantakar da yake tsakaninmu? Kai adalin sarki ne, amma ka sani a yau a yanzu mulki ya haramta a gare ka har abada. Kujerar da kake kai na cikin jikin Anum ce, amma a matsayinka na wanda yake da iko na yau da na gobe, za ka iya taimakawa wurin hukunta masu laifin da ake tare da su. Shigo da Bingel aka yi, sannan Giɗaɗa ya juya ga sarkin gida. Ina jin ka, sarkin gida. A lokacin da muka fahimci Sarki Bello yana tare da Aminatu, ba zai iya rabuwa da ita ba. Sai kawai muka yi amfani da yadda yake gaya mana abin da take yi mishi na gujewa shimfiɗarsa. Na so Aminatu tun daga ranar da na fara ganinta, don haka burina na raba ta da Sarki Bello duk da kasancewarsa amini na tun daga yarinta. Sai gashi ba mutu akan matar shi. Lokacin da na fahimci ƙudurin Waziri shi ma ta tafi akan soyayyar Aminatu ne da kishinta, sai na ɓoye nawa halin na tsaya a bayan shi muka yi ta cutar da Sarki Bello, ina kuma ƙara wa Waziri ƙaimi lokacin da yake adawa da Bello. Duk da Galadima ya so ya fahimce mu, sai muka yi ƙoƙarin dakatar da shi ta hanyar lalata duk wani shirinsa. Amma daga baya sai da ya gano akwai hannuna a jikin Bello, don haka ya yi min gargaɗi akan na cire ko kuma ya kashe ni. Na yi baƙin ciki, hakan shi ya sa ko da muka dawo wajen gari na sanar da Waziri, sai ya yi ƙoƙarin ɗauke kai kamar bai san muna nan ba. Har zuwan Giɗaɗo da shiga masarautar da ya yi yana zaga gari, tun lokacin muka so kashe shi, to sai muka fahimci ba zai iya mulki ba. Sai ya gaya mana cewa ɗan uwansa yana nan mayaƙi ne, ko da aka fara bincike sai ga matar Lamiɗa ta bayyana. Ba wai iya Lamiɗa ne zai iya da ita ba, hatta Giɗaɗa zai iya sarrafa baiwarta sama da yadda Lamiɗa ma zai iya sarrafawa. Sai aka yi dace babu wani alaƙa a kan shi da ita. Sai dai da zai tafi ya bayyana min na gaya wa Baffam yana son yarinyar, ni kuma domin na haifar da gaba da ƙiyayya a cikin gidan Bello sai na gaya wa Baffam, amma idan ta auri Giɗaɗa mutuwa zai yi, ya haɗa ta da Lamiɗo shine alkhairinta. Ko da ya zo sai aka yi dace ya amince, amma shi bai da ra'ayin Ano har na raka su zuwa Borno. A nan na gaya wa Giɗaɗa cewa mahaifinku baya ƙaunar ka domin kai na ƙasashe ne. Ba za ka iya mulki da komai ba, shi yasa ya ɗauki matar da kake so ya ba wa ɗan uwanka. Baka da wani amfani a gare shi, shi yasa ya maka wannan yankan ƙauna. Na cusa masa tsanar ɗan uwan shi kafin su zo gobe. So nake yaran Bello su kashe junansu, baƙin ciki ya kashe Aminatu, ni kuma na kashe Bello na ɗauke Ano. Sai aka yi dace daga uwar har uban sun tankwara Giɗaɗo. Har aka yi bikin bayan tafiyar Giɗaɗo, shine na gaya wa Lamiɗo domin idan Giɗaɗo ya zo Lamiɗo ya sa a kashe shi. Na ce mishi na ji labarin matarka ɗan uwanka yake so. Har na bashi wasiƙar Giɗaɗon da na aji, wanda na samu a ranar da na shiga ɗakin shi a Maiduguri. Sai dai na lura soyayyar yaran Aminatu halitta ce daga Rabbil Alamin, ba za su taɓa cutar da junansu akan mace ba. Ƙwarai na so dawowar Lamido ya kashe shi, sai aka yi rashin dace shi kuma a ɓangaren mulki Lamido ya hana Waziri sakat. Ni kuma a cikin gidansu sun hana ni sakat. Shi ne muka haɗa ƙarfi da ƙarfe muka kashe shi, sannan muka tura Barkindo ya faɗa wa Anum cewa Giɗaɗa ne ya kashe mata mijinta. Yadda ko da an waye gari za a bashi mulkin za ta hana ga hanyar zuciyarta kashe shi a gaban jama'a. Sai aka yi dace ta zauce akan mijinta har yau bata dawo daidai ba, sai dai a yadda Lamiɗo ya soke ni na zata zan samu kulawa daga Waziri, amma ina, mutumin nan ya saka aka kai ni kogin wajen gari aka wurga ni a cikin ruwa. Wannan ita ce cin amanar da aka yi bayan wanda muka yi. A yanzu na ƙara yarda da Bello ya yi kuskuren bawa mayaƙi mulkin da manazarci Ya ba wa mulki, to wallahi babu wanda ya isa ya kawo har yau. Domin a cikin shekaru 30 da wata 6 da kwanaki ake shirin nan, kai kuma a cikin wata ɗaya ka tarwatsa komai. Wannan shine ake kira jarumta, ba iya takobi ya tsaya ba. Ya shiru sakamakon soke sarkin gida da Waziri ya yi a makoshinsa. Faduwa sarkin gida yana shure-shure har ya yi halinsa. Da gudu ya yi kan Gidaɗo, kafin ya iso Barkindo ya yi wani irin tsalle ya dira tare da soke junansu inda ya kare Gidaɗo. Yazidu ya kira sunan shi da ƙarfin gaske, a hankali Barkindo ya kuma soke shi sai da ya fito ta waje, shi kuma ya koma da baya ya riƙe gefen cikinsa. Shh, Gidaɗo ya durƙusa kaɗan a gaban shi. Ayya, kuskuren kenan, dama ƙarshen tuka-tuka tuk. Ka kashe ubanka, yau ɗanka ya kashe ka. Kun ɓata rawarku da tsalle, babban burina a wanke kanku daga zunubi. Maza ku fitar da shi daga masarautar nan, sannan a bawa Yazidu kulawa, a lulluɓe karagar da farin mayafi. Na yi alkawarin kafin Lamiɗo ya cika kwana 40 za ku biya bashin da kuka ci. Don haka Bingel, ku fitar da ita daga masarautar nan. Karna mahaifiyata ce. Jiya waye ya fuskanci Barkindo. Idan na ce zan yi amfani da zuciyata, har kai sai na datse wuyanka. Ballantana kuma kai da laifin da ka aikata mu shine na haɗa ni da matar ɗan uwana. Don haka ka fita a cikin masarautar nan. Kaf cikin masarautar nan kai kaɗai ne ɗan uwana. Ɗan uwan da ba ni da wani bayan shi. Idan ka sake ka ƙulla wani abu a ranka, wallahi mutuwar wulaƙanci sai ta fi komai wanzuwa a rayuwarka. Don haka ka bi bayan su a jinyace ka. Muna da Ami da Baffam za su ba mu duk wata soyayya da ta dace. Mulki kuwa babu kai babu shi har duniya ta tashi. Idan aka kwana 2 zan san yadda zan yi da kai. Kowa ya ɓace min. A kan lokaci kowa ya kama gaban shi, shi kuma ya zauna a ƙasar fadar bayan kowa ya watse. Baffam da ya zauna shi ma a gefen shi, sai lokacin ya ɗaura kanshi a kafaɗar Gidaɗa yana kuka a hankali. Ina son ku, babu wanda na ware saboda ɗaukakar shi. Tunda na ɗauki laifinka na soyayyar bayan mutuwa, na fahimci kai taka baiwar daban yake. Da na kuma duba wata rubutunka mai mulki a shari'ar musulunci, sai na fahimci kai za ka iya mulki, amma rashin baki ba zai baka damar hakan ba. Domin mulki ce ta zaɓi Lamiɗo, ba ni ne na zaɓe shi ba. Ban san dalilin da yasa suka yi min haka ba, ka yafe wa ɗan uwanka da kuma ni kaina. Murmushi ya yi sannan ya ce, maguzanci da rashin wayewar musulunci ya sa aka yi komai da kuma amfani da duba haramun ne a musulunci. Ban san dalilin da yasa kuka yarda da cewa Lamiɗo idan suka haɗu da Ano za su ba da sa'a mai yawa ba. A'a, haramun ne, soyayya da ƙaddara ce ta haɗa su. Na san komai zai faru yana kan turba addinin gargajiya da aka fara ne tare da yarda da camfi. Matsalar Anum ba wata matsala ba ce idan za a magance shi, haka ma Ammi za a iya magance nata. Idan har za a yi amfani da magungunan musulunci, ba wani tashin hankali ba ne. Sannan ranar da Lamido ya cika kwanaki 40 ka koma bakin mulkinka, domin kai ne ka dace da zama sarki a lokacin nan, domin abin da Anum za ta haifa mulki na uban shi. Cike da mamaki yake kallon shi kafin bakin shi yana rawa ya ce mishi, baka sha'awar mulki ne? Hawaye ne ya zubo masa, sannan ya sake murmushi yake ce mishi, har abada na yafe mulki da duk abin da yake cikinsa. Ina nan domin kare kujerar daga masu kawo hari ne kawai. Don Allah karka ce min haka. Wallahi na faɗa baffan, na haramta wa kaina kamar yadda ɗan uwana ya haramta wa kanshi farin cikin shi, domin ni na haƙura ka ci gaba da riƙe mulkin kafin mu ga abin da Allah zai yi kuma mu ga abin da za ta haifa. Duk yadda baffam ya so ya yi mulki haka ya ƙi. Ko da suka shiga cikin gida, Ammi ma ta saka baki amma fur ya ƙi, sai ma cewa yayi zai bar masarautar baki ɗaya ya sa suka haƙura tare da mamakin yadda ya ƙi amincewa. Bayan kwana 2 ne aka yi addu'a ga 40 ɗin Lamido, Baffam ya koma kan muƙaddashin sarkin Gobe kafin a san abin da Anum za ta haifa. Washe gari shi da Barkindo da ya samu lafiya suka shirya suka raka iyayen Anum Somaliya. A ranar da za su tafi ne kakar Anum take kallon Ammi kafin ta ce mata, tunda na ganki Aminatu nake ganin kamar ki ɗaya da ‘yar uwata Amaratu, wacce aka ce sarkin Gombe ya mai da ita ƙwarƙwarar shi. Ikon Allah, ke ce Rusaila?
Innayo ta tambaye ta. Ai kuwa take aka fasa tafiyar, aka buɗe sabon filin hira da koke-koke da ƙaunar juna. Ita kan 'yar macikule sai zara idanu da zara-zaran ba ta haushi, sai ta saka hannu a baki ta fashe musu da kuka. Sosai aka kuma ganin juna kafin suka kuma sake shirin ƙiri-ƙiri. Ammi ta so bin ƙanwar mahaifiyarta, sai da Rusaila ta yi ta faɗa kafin ta yi haƙuri. Ana gobe za su tafi ne Ammi ta lura da baki ɗaya ba ta ganin Haima. Don haka yana zaune Anum na cin abinci da baki ɗaya ta ƙi yarda da kowa sai Saraki. Ba na ganin Haima. Shiru ya kamar bai ji ta ba, don wani lokacin haka yake wannan baƙin halin idan har yana gaban Anu, to wallahi duk wanda zai mishi magana baya taɓa amsa mishi. Magana nake da kai ba. Da ƙyar ya ɗago kai na kallon bakin Anu da ta yi dagaje dagaje da furar da ya sha zuma tana lasa. Ƙura mata idanu yayi kafin ya ce wa Ammi, tana gidansu. Ka kyauta. Kana ganin haka shine adalci? Ita me laifinta? Ta san halin shi da shegen riƙon, don haka ta sassauto da murya ta ce mishi, ba a hukunta laifin wani akan wani. Ka duba da kyau, ita taimako ta yi. Idan Allah ya haɗa ka da shi'umin uba, yaya za ka yi? A hankali ya ɗaga haɓar alkyabbar shi ya goge mata bakinta, sannan ya miƙe. Zan duba gani, ka yi haƙuri, ta faɗa mishi haka. Ya wuce, ya riga ya wuce ai Amme. Saraki, ina za ka? Anum ta tambaye shi. Zan tafi unguwa ne na sayo miki rake. Dariya ta yi wanda ya bayyana haƙoranta baki ɗaya, sannan ta gyaɗa masa kai. Fita ya yi har gidan su Haima, hannun shi riƙe da inda ya goge wa Anum baki ya ƙi sakewa. Da sallama ya shiga cikin gidan, sake mafificin da ke take fifita mahaifiyarta ta yi, jikinta yana tsuma. Assalamu alaikum, ko babu kowa ne? Ya kuma yi sallama a karo na biyu. Cikin raunannen muryarta ta amsa masa da wa alaikum salam, shigo mana. Ta faɗa bayan ta ja mayafi ta rufe jikinta. Kallonta ya ga har kafar ta rawa yake yi, wani mugun tsoron shi take ji. A hankali ya isa gabanta. Tana ƙoƙarin juyawa janyo ta jikinsa, a hankali ta sake wani irin kuka tana mai ƙoƙarin janyewa daga jikinsa. Cikin da kakkiyar murya sai ce, ya isa haka. Ta ce, ka gafarce ni da ni da mahaifiyata. Aka yi mun barazana, wallahi ban so hakan ta kasance ba. Sake rungume ta yana faɗin, ban tambaye ki ba, kawai ya isa haka. Kin ji ko? Ina umman taki take? Tana ɗaki, ta faɗa cikin matsanancin kuka. Matse ta yi a jikin shi yana shafa bayanta. A hankali ta ɗago kai tare da kallon Haima da take raɓe. To ki bashi ruwa mana. Da sauri ta juya za ta fita, ya dawo da ita. Dawo ki zauna abinki. Kallon ummanta ta yi sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Da ka bari ta kawo maka ruwan ai. Ganin yadda ta dage ya sa shi sake hannun Haima ya kalli maman Haima, ita kuma ta fita da sauri. Tunda ta taso a rayuwarta babu abin da ta sani sama da tsoro, musamman na Bingel. Tunda Bingel ta gane yadda zalumin ubansu yake ina ina da Haima, yarinyar nan ta daina farin ciki, ya kasance ba ta da wani aiki sai amsar cin zarafi daga Bingel. Zan so ka duba bayanta zuwa ƙirjinta, kuma a haka nake haƙuri. Ka san yadda mace take ji idan ta fahimci mijinta ya ajiye wata macen a waje, ita kuma tana sa ƙarfin da za ta iya gogawa da kowa. Haka nake kallon Haima da ta taso kamar baiwa, domin baiwa ta fi ta daraja ma a lokacin. Ban kuma fahimtar tsagerancin Zakariya ya kai har haka ba, sai da na fahimci ya jima yana jifar ahalin shi da kowa da kowa da mugun nufi. Bani mantawa ya taɓa ɗauka ta muka je wurin wani boka, inda yake gaya mashi ba zai taɓa yin mulki ba sai dai ɗan shi yi mulki. A ranar na yi kuka kamar raina zai fita, sabida sabon al'amari ne da ya zo min, sai akan me yake gaya mini ai shi babu bokayen da bai sani ba. Dan yana shekaru 18 kenan tun naɗa Sarki Bello. Don Allah ka yafe mana. Ai da ita wallahi ba ta da cikakken farin ciki idan ka cire ta a jikinka. Ga halin da nake ciki ne ya nakasa ni, ban sani ba ko zan rayu. Haima ‘yarka ce, idan ma kana ganin zaman ku ba zai yiwu ba, za ka iya sake ta, amma ka nema mata miji na gari wanda zai riƙe maraicinta, domin tun tana yarinya take cikin maraici har girmanta. Muna raye amma ba mu da yadda muka iya. Haka ta rayu a cikin wannan yanayin. Don Allah ina neman gafararka.
Tare da alfarmar cewa ka yafe mana laifinmu, sannan ka riƙe Haima, kakkai duba da abin da mahaifinta ya aikata. Ya wuce wallahi, babu abin da kuka yi mana, kuma taku jarabawar kenan, ya faɗa daidai shigowarta. Da ruwa ta ajiye a gabansa. Gashi tausayi ta bashi, ɗaukar ruwan yayi ya kurɓa kaɗan, sannan ya miƙe yana mai kallonta. Zan wuce gobe insha Allah, zan mai da Anum da kakarsu Somaliya. Zan faɗa wa Baffa za a gyara muku sashin Bingel, sai ki zauna a can, ita kuma ta koma ɗakinta. Idan tana da ra'ayi, idan ba ta da shi ta gaya wa Baffan kafin na dawo. Me ya fi haka daɗi? Ai ba ta da wani zaɓin da ya wuce haka. Waye za ta samu da zai riƙe ta kamar kai? Ubangiji ya ƙara wa Fulani Aminatu da Sarki Bello nisan kwana. Ya ji Lamido da Hadiza, ya sauƙi Fulani Anum lafiya. Amin ya Allah, ya faɗa tare da yi musu sallama. Bayan tafiyar shi, Inayo ta zo da wasu bayi suka kwashe komai na gidan, sannan aka ɗauki Umman Haima zuwa cikin gida. Su kuma washe gari suka bar masarautar tare da nufar Somaliya, inda ya babbar Kindo, saboda ya zama shine babba da zai tsaya a gidan kusa da babban. Sai da suka kwana 3 a hanya, ya da zango kawai suke yi, sallah da hutu ne suke tsaye da su, sannan su wuce har tsawon kwanaki 5. A ranar ne suka yi wani hatsari domin an toshe hanyar wucewarsu. Garin su buɗe hanyar ne wasu irin gwamki, wato biri mai siffar mutane, suka dumfari keken da mata suke ciki. Ihun Anum ya ji, ya juya a hankali ya zaro kwari da bakar shi ya jere guda bakwai a jikin shi, sannan da ja da mugun ƙarfi ya sake musu. Cikin wani irin azababban zafin nama yake sakar musu bakwai bakwai. Yana isa ciki shi ko ya zare takobin shi ya shiga azababban yaƙi, yana kashe su tamkar yana kashe tsuntsaye. Duk bala'in faɗan su sai da ya zame musu alaƙaƙai, ya zame musu kamar guguwar annoba, sarasu yake kamar ya samu damin da'awa. Lallai ashe Giɗaɗa jarumi ne ba mu sani ba. Sai da ta kai yana girbe su kamar wanda aka bashi noman masara. Jikinsa sai ɗigar jini yake yi kamar an juye mashi jininsa a kan shi. Sai da suka shiga gudu yana bin su domin yau sun gamu da gamansu kafin ya ƙyale su. Juyawa ya nemi wani dutse ya zauna a kai. A take dakarun suka fara tona rami, kafin ka ce sun tona rijiya. Don haka a lokacin aka shiga ɗiban ruwa ana wanke shi da shi. Baki ɗaya dakarun sun shiga hankalinsu, domin wani lokacin idan ya yi abu za ka rantse da ƙasurgumin mayaƙi ne shi. Don haka da suka zuba mishi ruwa bayan an wanke shi, ya nufi keken da take ciki ita da mahaifiyarta da kuma kakarta. Tana ganinsa ta fashe da kuka tana ƙoƙarin saukowa daga cikin keke. Ki zauna, yanzu za mu tafi. Daga haka ya rufe ƙofar ya juya yana mai da numfashi. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade